Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Mama Madina ta wallafa. Sosai mamaki ya kama Halima, ta bi ƙofar da kallo tana neman jin abin da ke faruwa, domin ta san tabbas kam wannan haihuwar ta zo da tangarɗa tunda har hankalin Kyauta ya tashi irin haka. Allah ya raba lafiya, mu kam mu kwashi ganima. Halima ta faɗa a bayyane tana jefa ɗan kare a cikin tukunyar dahuwar zogalen, ta ɗan ya fito ta wurga a baki tana faɗin yasin kuwa ta kusan dahuwa. Jin sallamar ƙawayenta Hanna da Barira da Hansai ne ya saka ta miƙe tsaye suna rungume juna da Halima. A can masarauta kuwa, cikin sa'a ko da Kyauta ta ƙarasa cikin gidan ta nufi ɓangaren Fulani Bahijja, tuni komai ya ƙara lalacewa, domin daga jakadiya har hadima Falmata sun saka Bahijja a gaba sai kuka suke yi tamkar wadda dabara ta ƙare musu, domin kuwa wani irin gurnani take fitarwa, idan tana kafewa a sama tamkar ana zarar numfashinta. Bako sallama, a fusace cikin kuzari Kyauta na shiga ɗakin ta nufi Fulani Bahijja ta ɗora hannayenta akan cikin nata. Ita dai jakadiya sai sharɓar hawaye da majina take yi tana kallon ikon Allah ita da Falmata. A cikin muryarta jakadiya ta kuka ta dubi hadima Falmata sannan ta ce, "Kin ga, ki jira mu a waje tunda Kyautar ta dawo." Cike da ladabi kuwa ba tare da hadima Falmata ta ba ta amsa ba, ta rankwafa alamun girmamawa sannan ta nufi ƙofa ta fice. Kallo jakadiya ta mayar wurin Kyauta sannan ta ce, "Kyauta, kin ga Fulani Bahijja dai ta yi nisa, sannan duk wani abu da za a iya yi duk mun yi, sannan ke kuma kin tafi kin yi zaman ki abinki. Idan har muka rasa Fulani Bahijja to duk mun kaɗe a gidan nan wallahi, domin kuwa ni na san Fulani Bilkisu ba za ta taɓa barin mu sha iska ba. Wataƙila ma sai mun bar masarautar nan da ƙafafunmu, saboda tuni ta san muna tare da Fulani Bahijja ba ma tare da ita, to tabbas ba za ta raga mana ba saboda ba ta da imani. Ki taimaka Kyauta, ko da ɗan cikin ne zai mutu ita Fulani Bahijjan ta tsira da numfashinta." Jakadiya ta faɗa jikinta a sanyaye, sannan Kyauta ta ce, "Kin ga jakadiya, insha Allahu rabbi dukkaninsu za su rayu a doron duniya. Ai ya zama dole a wannan karan sai na mayar da hannuna a miya. Domin da tsohuwar zuma ake magani, tabbas ya zama dole a rayuwa ko da baka san hanyar shiga ba, idan aka shigar da kai rami ya kasance ka san karatu da tuggun fita ramin. Ai idan an san wata ba a san wata ba, sannan maganin biri to karan maguzawa ne, sannan babban gora wallahi sai magogin ƙarfe, zakaran da Allah ya nufa da cara kuma ko ana muzuru ana shaho sai yayi. A wannan karin kam Kyauta ta ɗebo da zafi, domin kuwa wallahi ƙaryar ƙasa wai ɗan duba ya gano ranar mutuwarsa, ya ce ƙaryar ki ƙasa." Kyauta ta ƙarasa zancen, amma jakadiya tana binta da kallo sakaka, domin ita sam ta gagara haɗa zantukan na Kyauta da suka sauka a majiyar sautinta a baibai, balle har ta harhaɗa ta fahimci me take nufi. Ita kawai ta san cewa wani zantukan ba su yi kama da na karɓar haihuwa ba a yanda ta ji ta. Amma koya take ma dai oho, tunda Kyauta ta ɗaura hannayenta akan cikin Fulani Bahijja ta kuma yi ido huɗu da ita, wannan narkakken macijin da ke kwance a mahaifarta ya shiga wani irin juyi tamkar ana saran naman jikinsa. A haka ya shiga birgima a cikin nata yana wani juyawa har ya fara narkewa kamar ana narke dalma a wuta. Nan take ya haye kan saman zuciyarta ya bar cikin mahaifarta. Nan take Fulani Bahijja ta shiga yin wani irin amai na wasu ruwa masu mugun wari baki wuluk na macijin da ya narke. A galabaice take yin aman, Kyauta na riƙe da ita da jakadiya suna yi mata sannu. Bayan an shafa mata ruwa ne a fuskar ta aman ya lafa. Kanta na a jikin Kyauta tana sauke numfashi da ƙyar, sai kuwa cikin iyawar Ubangiji nan take kan yaron da ke cikin cikin Fulani Bahijja ya juyo kansa zuwa ƙasan mahaifarta yana neman hanyar fitowa. Jin wurin ya buɗe masa ta yanda zai iya fitowa a sabuwar rayuwa a doron duniya saɓanin a cikin ciki. Ruwa Kyauta ta ɗauka ta yi wa Fulani Bahijja addu'ar su da suke yi ta karɓar haihuwa. Da wasu 'yan dabaru nasu ta bata ta sha, ai kuwa da shan ruwan nata cikin abin da bai fi daƙiƙa ɗaya ba Fulani Bahijja ta saki wani irin nishi tana ƙanƙame Kyauta. Nan take ta haifo santalelan jinjirinta namiji da ƙarfinsa tamkar bai sha wahala ba a cikin mahaifar, yana sakin wani irin kuka. Alhamdulillah, Allah sarkin sammai da ƙasai da ka kawo mu a wannan lokaci wanda ba a taɓa irinsa ba a wannan babbar masarauta. Jakadiya ta riƙe hanci ta rangada wata iriyar guda tamkar za ta fasa ƙasa. Jin kukan wannan jinjirin ba ƙaramin girgiza wannan fada yayi ba. Wanda a ƙofar ɗaki ma tuni hadima Falmata ta karɓe jakadiya da sakin wata irin guda tamkar za ta cire hancinta. Suka shiga murna ita da sauran hadiman Fulani Bahijja da sauran hadiman gidan da suke wannan ɓangare. Numfashin wahala Fulani Bahijja ta shiga saukewa ta kwanta jagab a jikin Kyauta. A haka ta samu jakadiya ta karɓe yaron. Kyauta ta yanke masa cibi sannan aka janye ta a gefe. Tabbas ko shakka babu Fulani Bahijja ta sauka lafiya sannan ta samu ɗa namiji wanda tun daga jin kukan da yake tsallarawa ya isa.
Sai ya nuna maka cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Wani irin lallausan zani mai ƙamshi mai kama da bargo jakadiya ta ɗauko ta lulluɓe yaron, sannan suka shiga gyara wa Fulani Bahijja jikinta da take kwance a cikin jini. Sannan aka canja mata kaya da kuma shimfiɗa, aka mayar da ita a gefe, sannan suka shiga gyaran wurin. Yaron jakadiya ta sake kallo, masha Allah, sannan ta sake rangaɗa guda a karo na biyu. Cikin sauti mai ƙarfi ta ce, "Alhamdulillah da zuwan ɗan gata, alhamdulillahi da zuwan ɗan sarki Abdulrahman jikan Abdulrahim a doron ƙasa. Tabbas wannan yaro ka tabbata ɗan gata a duniya. Farin ciki da jin daɗi tabbas ya sauka a wannan masarauta da kewaye. Alhamdulillahi ala kulli hal." Jakadiya ta ƙarasa zancen, sannan ta ajiye jaririn a kusa da Fulani Bahijja, ta nufi ɓangaren mai martaba sarki, jikinta har yana ɓari. Da zuwanta, fadawan da ke wajen bayan sun sanarwa sarki suka yi mata izinin shiga. Aiko ta shigo baki har kunne, fuskarta kuma shimfiɗe da wani irin farin ciki, ta zube a gaban sarki sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara, yau ina maka albishir da samun abin da baka taɓa samu ba a rayuwarka. Tabbas Allah ya azarta wannan fada da babban alkhairi, domin kuwa Allah ya baka nasara. Allah ya sauƙi Fulani Bahijja lafiya, ta kuma samu arzikin haifar santalelan jinjirin ta ɗa namiji." Jakadiya ta ƙarasa zancen tamkar za ta tashi sama domin farin ciki, wanda tun daga shigowarta a ɓangaren, tun kafin ta ce komai, Sarki Abdulrahman ya san tabbas alkhairi ya sauka a cikin gidansa. A cikin wani irin farin ciki da ke ratsa zuciyarsa, tamkar zai ɗaga jakadiya a sama ko kuwa ya sanya ihu, haka yake ji a ransa. Amma a haka, a cikin ƙasaita da izza irin ta cikakkun sarakuna, sarki ya fara magana. Farin cikin da ke a cikin zuciyarsa kwance akan faffaɗar farar fuskarsa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matillah, godiya ta tabbata a wurin Allah Ubangijin talikai, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Tabbas alkhairi ya sauka a cikin wannan fadar da kewayenta. Fulani Bahijja, tabbas kin kasance silar ceto rayuwata a cikin damuwar da zuciya ta jima a cikinta. Tabbas ina alfahari da ke da ɗan da kika haifa mana. Jakadiya, lallai ke ma ki farin ciki domin darajar ki ta ɗaga ta wuce ta jakadiya a wannan fadar. Insha Allahu Rabbi, idan komai ya lafa za ki tabbatar da hakan ke da ahalinki, domin kin sanar da mu abin da bamu taɓa ji na farin ciki ba a wannan fadar. Saboda haka za a yi hidimar sunan da kaf sarakunan da ke gabaci da yammaci da kudanci da arewacin wannan garin ba su taɓa yin irinsa ba." Mai martaba sarki ya ƙarasa zancen bakinsa a buɗe. A cikin farin ciki jakadiya ta dinga jero masa kirari da godiya game da addu'a, sannan ta shaida masa cewa komai ya faru to ungozoma kyauta ce sila, sannan ta roƙi da a saka ya sunanta a yayin da za a yi mata alkhairi. Ba ta son kowa ya san cewa da hannunta a karɓar wannan haihuwa. Tsaf mai martaba ya ji abin da jakadiya ta ce, amma shi sam ya rasa dalilin ita mai karɓar haihuwar na cewa a ɓoye sunanta, wanda shi a tunaninsa wannan ai shi ne babban abin alfahari a wurinta, sannan ta bayyana kuma ta nuna jin daɗinta a fili da kyautar da masarauta za ta yi mata na wannan namijin ƙoƙari. Amma a haka kawai ya amsa da za a yi mata yadda take so ɗin. Bayan mai martaba Sarki Abdulrahman ya kai ƙarshen zancen zucin nasa, zuciyarsa ta fara amayo masa zantukan mahaifinsa Sarki Abdulrahim tamkar wasiya ko kuma umarni cewa a duk lokacin da Allah ya azurta ka da samun haihuwa, tun kafin a yi wa jariri ko jinjirar da Allah ya azurta ka da samun wanka, to ka karɓe shi ka yi masa wannan addu'ar a kunnensa, sannan ka shafa masa wannan tawadar, ka ja masa layi da ita a goshinsa da wannan ƙwallon da zan baka, sannan kar a yi masa wanka sai bayan awanni 12 da haihuwarsa. A lokacin ƙwallon da tawadar sun gama kama jikinsa, to tabbas wannan yaro ko yarinyar, ko da mace ce Allah ya baka, za ta zama tamkar ɗa namiji kuma jaruma, sannan za ta iya mulkar wannan garin ba tare ta ji fargaba ko tsoro ko ɗar a cikin zuciyarta ba. Idan kuma namiji ne, to tabbas shi ma zai yi mulki na ban mamaki, wanda kuma ba zai taɓa jin tsoron maƙiyan da ke gabansa ba. Domin nima haka nan mahaifina Sarki Abdulrahim ya bani labarin cewa ya yi min, wanda kai ma ɗin na yi maka a lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, kuma nima ina umartar ka da ka yi ma abin da Allah zai asirta ka da shi na haihuwa mace ko namiji, sannan shi ma idan ya girma ka bashi wasiya kamar yadda na baka, da kuma bashi wannan addu'ar da na baka da wannan tawarar da ƙwallon, domin ta haka ne sarautar wannan garin ba za ta iya barin hannunmu ba, duk kuwa da tarin maƙiyan da ke cikin fadar nan ba za su iya ƙulla muku komai ba, kuma ko ba sa so mulki ba zai karɓa a hannunku ba. Firgigit Sarki Abdulrahim ya yi a cikin hanzari tamkar wanda ya tuna wani abu, ai kuwa cike da hanzari ya dubi jakadiya ya ce, "Kin ga jakadiya, tashi ki kawo min yaron nan, kuma fata na dai ba a yi masa wanka ba ko?" Sarki Abdulrahim ya ƙarasa zancen, sannan jakadiya cike da girmamawa ta ce, "An gama, ranka ya daɗe, sannan dama ba a yi masa wanka ba, domin haƙƙi ne a kanmu kafin gabatar masa da komai bayan zuwansa duniya sai an shaida wa sarki da samun wannan alkhairin, Sannan daga baya komai sai mu gabatar. Allah ya baka nasara, yanzu kuwa za a kawo shi. Jakadiya ta faɗa a cikin hanzari, sannan sarki ya bata izinin fita, ta miƙe ta nufi ɓangaren Fulani Bahijja. Ita ko Gimbiya Bilkisu kishingiɗe take irin na sarakuna akan wani lallausan kafet cikin wata babbar alkyabba mai kyau da tsada, sai sheƙi take yi, domin ko ba faɗa ba kana kallon wannan alkyabbar ka san an zuba salalla kafin a sayo ta. Sai zuba uban ƙamshi take yi tamkar an yi ɓarin kwalaban turare a wurin, sannan fuskar ta ɗauke da kwalliya ta ƙasaita, wanda kana ganin Gimbiya Bilkisu to tabbas ka san ta cika isasshiya kuma ƙasaitacciyar mace mai gadon zinare. Masha Allah, Bilkisu farar mace ce mai dogon hanci, wanda duk inda mace za ta amsa mace, to Gimbiya Bilkisu ta kai a kira ta cikakkiyar mace. Tufa ɗaya ta ɗauka daga cikin tiran kayan itacen da ke gabanta kala-kala. Ta shiga gutsirarsa a bakinta, hankalinta a kwance, duk kuwa da ta san a halin da masarautar take ciki na naƙudar da Fulani Bahijja take yi kwana 2 ba haihuwa, amma ko a jikinta, domin kuwa ta san ko ana muzuru ana shaho, Bahijja ba za ta taɓa iya haihuwa ba. Sannan gashi duk miyar da ake sha a gidan cewa Fulani Bahijja ta sauka lafiya ta samu ɗa namiji, Gimbiya Bilkisu tana ɓangaren ta ba ta da labari. Tana kwance a cikin wannan halin ne sai ga hadimar ta Saratu tana neman izinin shigowa wurinta, ɗauke da magana mai zafi a bakinta, jikinta har yana rawa. Sannan gashi ita kanta a tsorace take da sanarwa Gimbiya Bilkisu wannan labarin. Sannan kuma ta san rashin sanar mata ma masifa ne, kamar yadda ta yi mata gargaɗin dinga sanar da ita abu idan yana faruwa da gaggawa, idan har bata sani ba tun kafin zance yayi nisa. Wannan dalili ne yasa duk fargabar da Hadima Sar take ji a ranta ta nufi uwar ɗakin nata domin sanar da ita wannan labarin da ɗumi-ɗuminsa cewar an haihu fa a ragaya, domin kuwa ana zaton wuta a makera ne sai ta tashi a masaka. Don kuwa ko shakka ba ta yi cewa Bilkisu ba ta da masaniya akan wannan labarin. Bayan ta yi mata izinin shigowa ne ta shigo ta faɗa a gaban na Gimbiya Bilkisu. Jikinta na karkarwa ta ce, "Ranki shi daɗe uwar gijiyata, ina mai alhini da damuwa gami da fargabar sanar da ke abin da nake shirin faɗa miki a yanzu, amma ki gafarce ni, ki yi min afuwa. Ina mai baƙin cikin sanar da ke cewa Fulani ta biyu ta haihu, wato Fulani Bahijja, kuma ta haifi ɗanta namiji." Kafin Hadima Saratu ta kai ƙarshen zancenta da dama muryar ta har rawa take yi, tuni ta ji saukar wani gigitaccen marin da sai da bugun numfashinta ya tsaya na wucin gadi. Ta ga wasu taurari a cikin fargaba, zuciyarta tana bugawa ta ce, "Tuba nake uwar gijiyata, ki yafe min, na tuba. Ba ni da wani zaɓi ne da ya wuce dole na sanar da ke, kamar yadda kika bani umarnin faɗa miki dukkan wani abu da ya taso a cikin gidan nan wanda baki da masaniya da shi cikin gaggawa. Shi yasa na zaɓi sanar da ke domin cika umarninki, ki yi min rai." Kafin Hadima Saratu ta ƙarasa zancenta sai ta kuma ɗauke ta da wasu gigitattun marukan da ta sake yi har guda biyu. Ita kuwa tana faɗin, "Tuba nake," jikinta sai mazari yake yi, kanta na sunkuye a ƙasa. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Me kunnuwa na ke shirin jiyo mana ne Bilkisu? Ai ko tsautsayi da kansa ne ya ido huɗu da ni, dole ne ya bar ni. Ai na rantse da ƙarfin iko na a cikin wannan masarauta babu wata macen da za ta ajiye ɗa a cikinsa. Yoni za a gwada wa makirci ni Bilkisu? Tabbas ko akwai lauje cikin naɗi. Ai ita agwagwa ba a gwada mata hanyar rafi, sannan ni agwagwa ce da 'ya'yanta. Ya zama dole ni ce a gaba sai dai abu bayana. Gaggauta tashi ki bar gabana kafin na hallaka ki, jaka kawai. Hadima Saratu kuwa ta fita da gudu ta bar gabanta. Gimbiya Bilkisu na ƙarasa maganar ta. Hadima Saratu ta fita da gudu tana faɗin, "Tuba nake." Wani irin mamaki ne ya dabaibaye zuciyar Gimbiya Bilkisu. Ta shiga yawo a cikin ɗakin, wata irin zufa mai zafi na tsatsafowa daga fuskarta. Haihuwa kuma? Wace irin haihuwa? Dama wannan shine fassarar mafarkin da nake yi kwana 2 cewa an karɓe min wani kambu a hannuna. Amma me yasa a wannan karan Boka Donus zai yaudare ni ya kuma ci amana ta? Ina zaune kamar wata wawiya a ce an yi wa Sarki Abdulrahman haihuwa. Na rantse da ƙarfin izza da iko na, wallahi wannan yaron ba zai rayu a duniya ba, ko da a wani wuri ma, ballantana har ta kai shi ga rayuwa a cikin wannan gida. Ai yanda Bilki ta rasa haihuwa, wallahi babu wata ƴa da za ta ajiye wata sharar ɗa ko ƴa a cikin wannan gidan. Ina kuma raye, sai dai idan har bana numfashi, amma tabbas a wannan karan Boka Donus ka ci amana ta. Sai da ka bari na yi kwanto da cewa za a kashe min ɗan cikin nata da ita kanta a wannan karan, sai kuma lissafi ya sauya. Na riga da na sanar maka cewa a wannan karan ita da ɗan cikin nata nake so su bakunci lahira, ba wai iya abin da ke cikin nata ba kawai, kamar yadda ake hallaka sauran waɗanda take haihuwa. Sai yanzu ne daga bisani in ji wannan mummunan labari cewa Bahijja ta haihu. Tsabar ni za a tozarta har da haihuwar ɗa namiji. Kenan ni Bilkisu na Tashi a babin baɗin ko to wallahi ba za ta saɓu ba, ko da kuwa zan yi yawo tsirara, wallahi sai ya bar duniya ko ta halin ƙaƙa. A nufin Gimbiya Bilkisu ta shiga kai da komo a cikin ɗakinta, sai faman surutai take yi barkatai cewa Boka Dunus hannunsa ya yi sanyi, ya zama dole ne ta canja boka domin zafafar mata da ayyukanta a cikin zafi. A fusace ta juya ta nufi can cikin ɗakin, ƙafafunta har suna harɗewa tamkar za ta faɗi. Sai ta shiga kuma ta fito, sam ta ruɗe ma ta rasa ina za ta fara, sannan ta sake komawa ɗakin a karo na biyu. Ko da jakadiya ta koma ɓangaren Fulani Bahijja, ta sami Kyauta ta ƙarasa gyara komai, an saka turare a ɗakin tamkar ba a haihu a cikinsa ba, ƙarni ko warin jini sam babu. A kwance Fulani Bahijja take ita da yaronta da ta kafe shi da idanu tun ɗazu tsawon lokaci, tana kallon kyakkyawan farin jaririnta mai kama sak da mahaifinsa mai martaba Sarki Abdulrahman, wanda duk da yake a matsayin jariri bai hana kamar tasa fitowa ruɗo-ruɗo ba. Mamaki ne da wani irin farin ciki da zuciyarta ba za ta iya taɓa misalta shi ba ya game ilahirin ruhi da gangar jikinta. Wai ita ce yau kanta ta haifa ma mai martaba Sarki Abdulrahman ɗa namiji da kanta, mai rai kuma da ƙoshin lafiya. Tabbas ta yi farin ciki da fatan Allah ya raya shi a cikin amincinsa, sannan ya tsare shi da sharrin masu sharrin fili da na ɓoye. Tausayin ɗan nata ne ya mamaye zuciyarta har idonta na shirin kawo ruwa, domin ta san zai haɗu da ƙalubalen rayuwa a wannan bahaguwar masarautar tasu, domin a yanda maƙiya, mahassada gami da matsafan hagu da wannan masarauta ke fatan mutuwar sarki su karɓi mulki to suna da yawa. Don haka kuwa yanzu Allah ya bashi magaji, ta san tabbas ba za su bar shi zama lafiya ba har ya cimma burin zama magajin wannan masarauta kamar yadda mahaifinsa ke fatan samu. A haka dai ta share kwalla, sannan ta yi wa ɗan nata addu'a, wanda sai saka hannu yake a baki da alamar neman abincinsa yake, ta shafa masa a kansa. Sai daga bisani jakadiya ta sanar da su saƙon Sarki Abdulrahman cewa a kawo masa yaron, zai yi masa addu'a da kuma huɗuba, sannan ya raɗa masa suna. Yanzu yake so, baya buƙatar sai an yi masa wanka. Kyauta ta ce, ai kuwa hakan yayi, to ki ɗauke shi a cikin sirri yanzu ki je ki kai masa. Sannu jakadiya ta sake yi wa Fulani Bahijja, sannan ta ɗauki yaron ta duƙunƙune ta manna shi a ƙirjinta, sannan ta fito ta nufi ɓangaren mai martaba Sarki Abdulrahman, ta bashi yaron a cikin girmamawa. Sai da yayi bismillah sannan ya fara karɓarsa. Masha Allah, zuciyarsa ta fara furtawa da samun arzikin wannan kyakkyawan farin jaririn kuma mai kama irin tasa sak. Alhamdulillah, tabbas yau ina cikin farin ciki da ban taɓa yin irinsa ba. Zuciyarsa a cike da karsashi yake bin yaron da kallo, gashi ras a cikin ƙoshin lafiyarsa da kuzarinsa. Umarni sarki ya bawa jakadiya akan ta fita waje ta jira shi. A haka kuwa cikin girmamawa da karramawa ta fita ɗin domin ta jira kamar yadda ya umarce ta. Bayan fitar jakadiya ne Sarki Abdulrahman ya wuce can cikin ɗakinsa, ya je cikin akwatin kayansa wanda shi kaɗai ke kai hannunsa a cikinsa ya buɗe. Wannan kwallin da tawadar ya ɗauko a cikin wani ƙoƙo mai kyau a rufe na zinare, an killace shi a wurin. A hankali ya zauna a gefen gadonsa, ya yi ma yaron addu'a a kowanne kunnensa, ya kuma yi masa huɗuba da kiran sallah kamar yadda musulunci ya tanadar. Sannan ya raɗa masa suna Abdulmalik, sunan kakansa. Bayan ya gama duk wannan ɗin ne ya shafa masa wannan ƙwallon a idonsa, hannayensa har suna karkarwa tsabar ƙarfin tasirin da ke a cikin wannan ƙwallon na gado da ƙarfin iko na wannan masarautar da kuma abokan gudanar da mulkinsa na gado, wato aljanun wannan masarautar tun a wurin zamanin baban kakan Abdulrahman, wato Sarki Abdulmalik da ya gadar musu. Wani irin zabura jaririn ya yi gami da tsallara wani irin kuka na wasu 'yan daƙiƙu, sannan ya yi shiru abinsa. Tawadar Sarki Abdulrahman ya ɗauko ya zana masa a goshinsa, ta kuwa fito a kan faffaɗan farin goshin nasa baƙi wuluk gwanin ban sha'awa. Bayan gama duk wannan ɗin ne sannan ya ajiye yaron a gefe, tamkar an ƙara masa ƙarfi da kyau a kan gado. Kayan ya kulle ya mayar cikin akwatin nasa, sannan ya ɗauki yaron da idonsa suka sha kwalle raɗau, ya sake yi masa addu'o'in tsari, sannan ya dawo da shi babban falon nasa, ya sa aka kira masa jakadiya ya bata yaron, sannan ya tabbatar mata da cewa kar a kuskura a yi masa wanka a yanzu har sai bayan awanni 12, sannan idan Gimbiya Bahija ta kimtsa zuwa anjima zai shigo ɓangaren nata ya ga lafiyar jikinta. A yanzu kuma a faɗa mata yana yi mata sannu. Sannan ya shaida mata sunan da ya raɗa wa ɗan nasa, wato Yarima mai jiran gado, shine Abdulmalik, kuma sunan kakansa ne. Ai kuwa jakadiya ta rangada buɗa gami da cewa, Allah ya raya Yarima, Allah ya raya wannan farin jaririn mai albarka, Allah ya baka albarkar masu albarka da kakanka sarki mai adalci, sarki mai martaba, sarkin gaskiya da riƙon amana, wato Sarki Abdulmalik ɗan Sarki Abdulkarim. Baki buɗe mai martaba Ke bin jakadiya da kallo da yake jin farin cikin sananin kuwa a cikin zuciyarsa. Aka jakadiya ta fita cikin ɗakin tana yi wa Yarima Abdulmalik ɗan Sarki Abdulrahman kirarin ban girma shi da mahaifinsa, wanda ita ma daga fita fada wanda ke wurin suka buɗe bakinsu da yi mata kirari ita ma da sabon yariman da masarauta ta samu. Aka jakadiya ta koma tana sanar musu umarnin da Sarki Abdulrahman ya bayar, sannan da sunan da Yarima ya ci na kakan mahaifinsa, wato Sarki Abdulmalik. A haka kuwa Kyauta da sauran hadaman da suke wurin suka ji sai farin ciki suke yi. Ɗakin Fulani Bahijja mai cike da ado da abubuwan shimfiɗa lausasa masu ƙamshi aka dawo da ita bayan wanka da aka haɗa mata ruwan zafi da kayan ƙamshi ta yi. A haka ta shirya cikin wasu tsadaddun kaya na alfarma, sannan ta shafe jikinta da turarurruka daɗaɗa. Kyakkyawan farin jaririn ta Yarima Abdulmalik ne kwance a gefenta. A wannan lokaci ne ungozoma Kyauta ta yi musu sallama da fatan alkhairi, tunda komai ya lafa ta ce za ta tafi gida. A haka jakadiya ta sanar da ita cewa mai martaba Sarki Abdulrahman ya ce za a neme ta da abubuwan alkhairi a cikin sirri kamar yadda ta buƙata na wannan namijin ƙoƙari da ta yi. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Duk da cewa bai san dalilinta na so a ɓoye sunanta ba na wannan namijin ƙoƙarin da ta yi, wanda ya kamata a ce ta bayyana kuma ya zama abin alfahari a gurinta. Wanda dalilin na Kyauta dai bai wuce kar wanda ya yi wa Fulani Bahijja wannan asirin ya fahimci da hannunta ita ce ta warware samman su ba, domin idan har ta gano wanda ya yi, tabbas ta san za ta mayar da raddi. Haka Fulani Bahijja ta yi wa Kyauta godiya, sannan ta fara tsakura mata wata kyautar wadda za ta riƙe ta wasu 'yan sulalla a hannunta kafin saƙo mai nauyi ya taho nata da na mai martaba Sarki Abdulrahman. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na.